إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Ar-Rahiqul Makhtum, za mu tashi darasi na 46. Muna bayani akan yaƙin Uhud, abin da ya faru a yaƙin Uhud. Yaƙin Uhud an yi shi ranar Asabar, 15 ga watan Shawwal, shekara ta 3 bayan hijira. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya fito da bataliyar mutum 1,000. A hanya munafukai 300 suka gudu, ya zama saura 700. Suka Ƙuraishawa sun fito da mutum 3,000 waɗanda suka fito da su, kusan sun ninka sahabbai kusan sau huɗu. Sannan mahaya doki sun kai mutum 200. Sannan kuma waɗanda suke sanye da sulke da kwalkwali suka riƙe garkuwa da mashi sun kai mutum 700. Kuma jagororin yaƙin mutum huɗu ne. Akwai Ikrimatu bin Abi Jahal, wanda an kashe babansa Abu Jahil a yaƙin Badar. Akwai Safwan bin Umayya, akwai kuma Abu Sufyan bin Harb, akwai kuma Abdullahi bin Abi Rabi'a da kuma Khalid bin Walid. Waɗannan su huɗu su ne jagorori na wannan yaƙi. Ta ɓangaren musulmi kuma mun ji Annabi alaihi salatu wassalam ya kasa bataliyarsa zuwa kashi uku. Akwai bataliyar Muhajirin, wanda ƙarƙashin Mus'ab bin Umair al-Abdari aka ba da tutarsu. Akwai kuma Aus daga cikin Ansar, su kuma an ba da tutarsu ga Usaid bin Hudair. Sannan akwai Khazraj daga cikin Ansar, an ba da tutarsu ga Hubabu bin Munzir. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da riƙon Madina, ko ya bayar da wanda zai ci gaba da ba da sallah a Madina, shine Abdullahi bin Ummi Maktum. To mun ji an ce bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya fito, ya sai an tsaya an fitar da ƙananan yara waɗanda shekarunsu bai kai su fita filin daga ba, wanda a cikinsu akwai Abdullahi bin Umar, lokacin yana yaro ɗan ƙarami. Akwai Usamatu bin Zaid, shi ma yana yaro. Akwai Usaidu bin Hudair, akwai Usaidu kai bin Zuhair, akwai Zaidu bin Sabit, akwai Zaidu bin Arqam, akwai Araba bin Aus, akwai Amr bin Hazmin, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Zaidu bin Harisa al-Ansari, amma akwai Sa'ad bin Habba, daga ciki akwai Bara'u bin Azib ma. Waɗannan duka aka ce su koma gida, shekarunsu bai kai su fita filin daga ba. Amma irin su Rafi'u bin Khadij da Samuratu bin Jundabin, su ma duk suna yara. Wanda shi Rafi'u bin Khadij yake cewa shi ya ƙware wajen harbi, don haka aka ba shi dama cewa to aje da shi mana tunda ya iya harbi. Sai Samuratu bin Jundub ya ce, ai ni kuma muna kokawa ina ka da shi. Aka ce to ku zo ku yi kokawa a gani. Suka yi kokawa kuma ya kada shi yadda ya saba kada shi. Sakamakon haka shi ma aka ce an halasta masa ya fito wannan filin daga. To haka dai mun faɗi jama'a guda biyu daga cikin musulmi, Banu Harisa daga cikin Aus da Banu Salima daga cikin Khazraj, waɗanda shaidan ya soya wafci tunaninsu su koma gida. Iz hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa lillahi falyatawakkalul mu'minun. To za mu ji yadda Annabi alaihi salatu wasalam bayan an fito ya tsara khuttatu difa, Wato tsarin kare kai, tunda su aka kawo hari gida. Da yaƙin Badar, ƙara yaƙin Badar an ce an fito ne, an fito aka haɗu. Amma shi yaƙin Uhudu gayya aka yo, gayyar tsiya aka yo da nufin a zuwa afkawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Mun ji kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya tara sahabbai ya shawara da su akan me shawarar su game da wannan yaƙi. Wasu ka ba da shawaran a fita, mafi yawansu matasa ne da wanda ba su je yaƙin Badar ba. Wasu ka ba da shawara a zauna a gida, mafi yawansu dattijai ne. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ga ra'ayin masu son a fita yafi yawa. Da aka ya shiga gida ya shiryo da nufin a fita. Ya ake shirin yaƙi? Ya sa kwalkwali. Kwalkwali shine hular kwano da ake sawa don ta kare kai ga barin rauni. Ya sa sulke, riga ce ta ƙarfe da ake sawa saboda ta kare harbi da suka da sara da gatari a filin daga. Kuma ya riƙe garkuwa wacce ake tare harbi da ita. To saboda wannan shiri ne na cewa ya fito, kuma ya riƙe takobinsa ya yi shiri. To bayan ya shirya sai aka ce ai an fasa, an danka komai a hannunsa, in yana ga a fita a fita, in yana ga a zauna a zauna. Bayan shiga Annabi alaihi salatu wasalam gida, sai aka yi wa matasan nan ca'aka, ku fa wannan ra'ayin da kuka ɗora ko kuke so a yi ba fa shine ra'ayin Annabi alaihi salatu wasalam ba, shi ra'ayinsa a zauna a gida a tsare kai. To amma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce tunda na shiryo ai ba dama, dole a fita a yaƙi. Sannan mun ji kafin a fara yaƙin nan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mafarki, wanda a cikin mafarkin ya faɗi abin da Allah ya nuna masa zai faru a wannan guri. Yake cewa sahabbai, na yi mafarki, na ga ana yanka saniya, sannan kuma na ga gefen takobina ya karye, sannan kuma na ga na shiga cikin wata katanga, wata ganuwa. Sai suka ce, ya Rasulallah, ya ka fassara wannan mafarki? Ya ce wannan saniya da na ga ana yankawa a mafarki za a kashe ɗaya daga cikin manyan sahabbaina. Sannan wannan kuma katanga da na ga na shiga, ko kuma wannan garu da muka shiga bayansa, ya ce to wannan kuma Madina ce, idan wuta ta yi wuta za mu shiga Madina mu samu mafaka. Sannan wannan kuma takobina da na ga an karya giɓinsa, to wanda daga cikin iyalan gidana ne zai shahada a wajen yaƙin nan. Kaga sai zama Sayyidina Hamza ya yi shahada, shine fassarar wannan giɓin takobi da ya ne daga takobin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan kuma shanuwa da ya ga ana yankawa su ne sahabbansa guda 70 da suka yi shahada. Wannan kuma bayan katanga da ya ga ya shiga shine dutsen Uhudu da suka biyo ta bayansa ya zame musu kariya, kuma Allah ta'ala ya kuɓutar da sahabbai, wanda dama babban nufinsa a lokacin shine su ga sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin har an yada jita-jita, an yada ƙarya cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi shahada a wajen yaƙin nan, hawa sun fara tserewa. Iza hammat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wala faltaku. Wannan kafin a fara yaki. Saboda haka duk mun ji waɗannan, za mu shiga yanzu khuttatu difa, yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tsara filin daga. Wa hunaka abba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jayshahu. Anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya bataliyarsa, ya karkasa su gida-gida. Dama ita bataliya akan kammasa ta ne gida biyar. Akwai na gaba, 'yan tare hari, akwai na baya, 'yan tare abin da zai biyo ta baya, akwai na hagu masu tsare ɓangaren hagu, akwai na dama masu tsare ɓangaren dama, akwai na tsakiya. To ana ake saka shugaba sai a yi masa ƙawanya. Na gaba su suke fara kai hari. Su kuma amfanin na dama, idan an biyo ta dama za a samu wasu a tsaye, in an biyo ta hagu za a samu wasu a tsaye, in an zo ta baya za a samu wani a tsaye. Don haka dama abin da ake so a yaƙi, a ga an karya kwamandan yaƙi, to kuma kwamandan yana tsakiya. Za ka an ka zo ta gaba, kafin ka kawo gare shi za ka tarar da dakaru na jiranka. In ka zo ta baya haka, in ka zo ta na haka, ta zo ta na haka. Sannan mun ce duk da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya waru wasu sahabbai guda 50 waɗanda sai da aka tantance kowa ya iya harbi. Idan ya harba kibiya inda ya sauka, inda yake so take sauka. Yace ku hau kan dutsen nan, Jabalul Ainaini, wanda gaba ake kiransa Jabalul Rumat. Yace ku hau dutsen nan ku zauna, ku tare mana bayanmu, kada mu shagala da yaƙi su zagayo tun da sun fi mu yawa su rabu biyu zo samu a tsakiya.
Duk wanda kuka ga yana son ya shigo ta nan a samu a tsakiya, to ku yi masa ruwan kibiya. Ko kun ga mun yi nasara, ko kun ga an yi nasara da mu, ba ruwanku, kar ku sako da kan dutsen nan, ku yi zaman ku a nan. Wanda za mu ga wannan tsarin da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi, karyewar tsarin shi ya jawo duk sahabban da suka yi shahada suka yi shahada, da kuma dama Allah ya kaddara haka za ta faru. Wa hayya'ahum sufufan lil qital. Annabi alaihi salatu wasalam kuma ya musu sahu sahu. Yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ya musu sahu sahu, ya tsara musu kamar sahun sallah, ga sahun gaba ga sahun baya. Fantakhaba minhum fasila minar rumati. Annabi alaihi salatu wasalam ya zaɓo wani ɓangare ko wata tawaga ko wani ƙaramar bataliya domin wato minar rumatil mahirina, waɗanda su waɗannan maharba ne ko maharban ma ƙwararrun maharba. Sai da aka tambaya, kai ka ƙware a harbi? Eh, to harba kibiyar ka ga inda za ta. Sai a ce to kuma nan. Aka tantance guda 50, wanda kowa aka ba shi kibiya lokaci guda suka harba kibiya 50, kowace sai ta samu wani. Kagan suka sake harba 50, sun kashe mutum 100 kenan. Za ka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nawo masa gwanayen harbi mutum 50 su hau kan dutsen Jabalul Ainain su tare hari, ko da za a yi musu ƙofar rago a sa su a tsakiya. Qiwamuha 50 muqatilan, yawansu su 50 ne. Wa ata qiyadataha li Abdullahi bin Jubair bin Nu'man al-Ansari al-Ausi al-Badri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kwamandan ita wannan bataliyar. Shi kwamandan nata sunansa Abdullahi, sunan babansa Jubair, sunan kakansa Nu'aym, Nu'man. Sannan Ansari mutumin Madina ne, Al-Ausi daga ɓangaren Ausu, Al-Badri kuma ya je Badar. Shi Badar kamar title ne yadda ake sa wa soja title, a sa maka kafaɗa, ɗora maka wani abu a kafaɗa ka. To shi ma Badar title ne, duk wanda ya je Badar to kamar ya zama wani field marshal. Title ɗin Badar kenan, saboda Badar sahabbai 300 ne da yan kai suka taru mutum 1000, suka taru mutum 1000. Ka san kuwa ko ba taɓa yin yaƙi ba shine na farko, balle an ce an taɓa gwadawa. Su ma ba su yaƙin ba, su ma ba su iya ba. Haka aka zo aka haɗu, Allah ta'ala ya ba da nasara ga sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa wanda duk ya je yaƙin nan ya ga mutuwa ra'ayil ayn. Shi yasa Allah ya zaɓe su ya ce i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Duk wanda kuka je Badar ku je ku yi abin da kuka ga dama, na yi muku gafara. Malam, baka je Badar ba, baka je Uhud ba, baka je Hunain ba, baka je Da'if ba, baka je Fatahu Makka ba, baka je Taboka ba, to kawai ka ce radiyallahu anhu. Kawai ka ce radiyallahu anhu. Saboda ba a yi ma'araka da kai malam, bulus kake cin musulunci malam, bulus ka samu sallah. Mutum yana sallah ana kwaɗa masa mari, ya karanta Qur'ani a yi masa dukan tsiya. Kai yanzu ko sai ka gaji ma kai bacci, Qur'anin ma sai ta ƙura baka karanta shi ba. Sallah da kai ka isa kai sallah a fili, amma yanzu ga sallah nan sai in ba za ka yi ba, in kwana za ka yi kana sallah ba wanda zai ce maka tsaya. To kun ga musuluncin waɗannan ne suka ba da lokaci. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ko waɗanne Allah ya musu wani tanadi na abin arziki saboda sun ba da ransu da dukiyarsu da lokacinsu. Allah ya yarda da sahabbai. Wa amarahum bit tamarkuzi ala jabalin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su taru akan wani dutse. Wannan dutsen ku hau kansa, zai ɗauke su su 50. In alhazai suka je za su ga dutsen, in ka tsaya ta nan ɓangaren inda masallacin nan yake, to za ka ga dutsen yana hagunka, Uhud yana damanka. In kuma ta cikin Madina ka taho, to za ka ga cewa dutsen za ka fara tarawa kafin ka tarar da dutsen Uhud. Yana nan ƙanƙaramin dutse, za ga mutane suna hawa kai. Shi hawa kansa ba wai ibada ba ne, kawai ka je ka ga abin da ya faru ne, kallon tarihi ne, kashe kwarkwata ido ne.
An ce maka sahabbai 50 sun hau nan, kai ma hauka ji yaya dai wasu sahabban nan suka yi, kaga hawa gurin ma da gangarowa. Ba don ka samu lada ba, sai don kawai ka ga abin tarihi, ka ɗau izina. Sannan ka duba ta inda sahabban nan suka kwanta, inda aka binne su su 70. Na gaya muku cewa ba nan aka fara binne su ba, a bayan dutsen aka fara binne su inda hanyar ruwan nan take. To sai zama ruwa yana bi ta gurin, gawawakinsu suna fitowa, sai aka kwashe su aka mai da su wannan gurin da muke ganin su yanzu, su 70 waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud. Yana cin guraren da ake ziyarta a Madina, ka je ka yi musu addu'a. In ka san tarihin kuma sai ka yi hawaye in ka kalli mutanen da suke kwance a gurin. Akwai list ɗin sunayensu, sahabban da suke kwance a gurin, ka yi musu addu'a Allah ya musu rahama ya ji kansu ya kuma sa suna aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne shaidar waɗannan a ranar alkiyama, in an tashi su neme ni, ni ne shaidar su. Dan a gabansa duk aka kashe su, ba wanda ya gudu. Akwai wanda ma da aka tashi ana ƙirga shi mutum bakwai ma aka tara, shi kadai ya kashe mutum bakwai kafin a kashe shi. Da wanda ta zo ta ga yadda aka wa gawar wato abin nan wanta Sayyidina Hamza, ce ku tare ta, ta taho da likafani guda biyu, tana cewa a sa masa likafani. A Zubair bin Awam yake cewa sai muka ji kunya kan mu sa Hamza dogon mu sa wancan gajeren, sai muka yi ƙuri'a wa za a sa wa dogon wa za a sa wa gajeren. Wani ma fa likafani ma fa bai isa ba. Akwai wanda ma da aka tashi masa likafani bargonsa aka kawai naɗe shi a ciki, naɗewa ɗaya. Kuma bargon daga naka gano ashe man zai bacci sai ya naɗa kafarsa saboda bargon bai kai tsawonsa ba. In an rufe kansa sai kafarsa ta fito, in an rufe kafarsa sai kansa ya fito. Sai aka ja aka rufe kan aka sa ganye a wajen kafar. Kun ji sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya qaw ala diffati shimaliya min wadi qana. Shi wannan dutse yana nan a daidai ɓangaren arewa da wadi qana, shine wadi qana ɗin kwarin nan fa fi an ɗora maharba guda 50 akai. Januba sharqi ma'askarar muslimin, yana kudu maso gabas da inda musulmi suka yi sansani. Ala bu'ud hawalai 150 mitran a awan zamani, da inda musulmi suke da inda dutsen yake zai kai mita 150. In kana ka san awon mita, to ka auna mita 150, to shine inda dutsen yake da inda sahabbai suka yi sansani kafin a fara yaƙin Badar. Min maqarril jaishil Islami, inda bataliyan musulmi suke zaune. Wal hadafu min zalik, wato manufar da ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya haka, huwa ma abdahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kalimatihi allati alqaha ala haula'ir rumati. Shine hudubar da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi ma waɗannan maharba su 50. Bayan an waro su, an tato su, an ɗebo su su 50 kafin su hau dutsen, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu dalilin da yasa ya ce a zaɓo su a aje su a wannan guri su 50 ɗin nan. Faqad qala liqa'idihim in dahil khayla anna bin nabli, ya ce ku tare mana dawakai da ruwan kibau. Saboda Khalid bin Walid an ce akwai mutum 200 da suke kan doki, to sai ya ja su gefe ya tsaya, ya ƙi shiga yaƙin. Tunda adadinsu sun kai mutum 3,000, adadin sahabbai 700. Sai janye mutum biyu, mutum 200, sai koma gefe da su. So yake an fara yaƙin shi sai ya zagaye, kuma dama ƙwararre ne shi wajen tsara yaƙi Khalid bin Walid, sai ya zagaye sai ya biyo ta baya. Dama adadin musulmi bai da yawa, tun an zagayo ta baya, kai da kake yaƙi ka sa maƙiyinka a nan gaba, kuma ga wani maƙiyin a baya, kaga araba ma hankali, dole baka san me yake faruwa a baya ba, sai kana yi kana waiwaye. In kai waiwaya kaga wannan ya samu dama, in kuma ka tsaya baka san ko na bayan an gama da na bayan saura kai ba. Ita dai musifa an ta taho ta baya a bar tsoro ce. Ko sallah kake yi kaji ana kayaniya a baya, ai kaga hankalinka baya kwantawa. Je sa ai mai ahalar ya ce wa man ja'ahul aqrabu, wanda yana sallah kunama ta zo, ko miciji ya zo, ya ce faqatalahu fala shay'a alai, in ka tsaya ka kashe shi ba laifi akan kan kana sallah. Ice in ko wucewa yayi, kaga ya wuce, to ka san zai dawo ko ba zai dawo ba? Kana sallah ko ga miciji ya zo ya wuce, hankalinka zai kwanta? Ko kaga kunama ta zo ta wuce ta koma ta bayanka, ka san kai ruku'u kana yi kana haka, kana yi kana haka, kaga to ba nutsuwa. Sai aka ce kawai ka yanke sallar ka je ka gama da Da ita ba haka ba hankalinka ba zai kwanta ba, sai in ka tabbatar yayi nisan da ba zai maka barazanar dawowa kana sallah ya zo. Amma in ka kai sallar ka ta kai irin ta sahabbai, baka ma san macijin ko kunama ya zo ba a karmaka. Su saboda jin daɗin ganawa da suke da Allah, in sun shiga sallah ba sa jin zafi, ba sa jin. Akwai wanda kafarsa tana ciwo cikin tabi'ai, Urwatu bin Zubair. Likita ya auna kafa ya ce wannan kafa sai dai a yanke ta. Sai yayansa suka ce to ba za ta yanku yanzu ba sai bayan ya tada sallah. Kun za kuma yankan da ba irin na yanzu ba ne da sai an kakkashe maka anesthesia an yi wa an kakkashe zafin. Wancan kawai zuwa za sai dai ka daure kawai a riƙe ka da ƙarfin tsiya. Likita abin da zai kawai yanka. Yana yi kuma wurin da jini yake fitowa kuma mai ake sawa. Mai za a toya in an yanke hannu, an yanke hannu sai a tsoma a ciki. To sai ya tauye. Wannan soya hannun da aka yi sai ya sa jijiyoyin da za su ci gaba da zubar da jini sai su tsuke. Shikenan. Azaba kan azaba. Ai kamar sakiya ce. Kana fama da gulando abin nan da kaluluwa karkare, kuma a je a sa ɗan buda a cikin wuta sai ya yi jajajir, a haka a goga shi a cikin ƙasa a ɗora ma. Azaba kan azaba. Ga azabar kaluluwa ga kuma azabar sakiya. To haka za a kuma shine maganin na da. Yanzu ne ilimi ya zo aka gano cewa ma za a iya kashe maka zafi ko kuma a fitar maka da hankali. Yanzu an ma daina fitar da hankalin, ana tiyata kana gani, a nuna maka ita a sikirin kana kallo. An ci gaba. Nan ga ko san inda za a ba. Shi ne ya ce in dahil khayla anna bin nabl, ku yi musu ruwan kibau idan mahaya sun biyo ta bayan mu, ku yi musu ruwan kibau. Wala ya atuna min khalfina, kada su zo mana ta baya. In kanat lana au alaina fasbut makanak. Ice ko kun ga mu muke nasara ko mu ake nasara da mu, ku ba ruwanku. Waɗannan mutum 50 umarnin da Annabi alaihi salatu wasalam ya ba su, ku zauna akan dutsen nan, ko kun ga mu muka yi nasara ko kun ga an yi nasara da mu, babu ruwanku, ku tsaya a nan, kar ku sauko. So da Annabi alaihi salatu wasalam ya fahimci shirin da suke yi waɗancan su yi mana ƙofar rago su samu a tsakiya. Wala nu'tayanna min qibalika, kada ka kusura a zo mana ta ɓangaren ka, ka a zagayo ai mana ƙofar rago a samu a tsakiya. Ibn Hisham juz'i na 2 shafi na 55 zuwa 56, 66, 65, 60. Wa qala lirumati, sannan ya ce ma maharban nan, ihimu zuhurana, ku tsare mana bayan mu. Fa in ra'aytumuna nuqtal, idan kuka ga ana kashe mu, fala tansuruna, kar ku ce za ku taimake mu, ku ban mu. Kaga wannan abin shine ɗaure sahabbai. In kun ga ana kashe mu, ku kuna sama ku 50 ba yaƙi kuke ba, kuna tsaye kowa ya ɗana kibiyarsa, to sai kuka hango mu da muke yaƙin ana ta kashe mu, ba ma buƙatar ku sako. Hudar da Annabi sai ya musu kenan, bataliyar ku ta jira, ko kun ga ana kashe mu kakku sako. Kun ji ɗaya. Wa in ra'aytumuna qad ganimna fala tushrikuna. Haka in kun ga mu muka yi nasara mun fatattake su, to kar ku ce an gama yaƙi ku sako, akwai rina a kaba, ku tsaya inda kuke ne. So da shi Khalid bin Walid shi ma ya koma gefe ya ƙi shiga ciki, to sai aka sa waɗanda za su ma suka ƙi shiga ciki, in ya motsa su ruwan masa, su masa ruwan kibiya. Shi kuma Khalid so yake a fara yaƙin sai ya zagayo ta baya sa sahabbai a tsakiya. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fahimci haka, shi kuma sai ya aje mutum 50 masu gadin baya. Ce ko masu gadi. Shi yasa wanda ya kware a harkar gadi za ga ana hayaniya a can baya zuwa gurin. Dan wataran in ana so a ɗauki hankalin masu gadi a guri sai a tada hayaniya duk sai ku yi can. In kuka yi can to kuma ta inda kuke zaton ba ta nan abin zai fito ba. Shi yasa aka ce maka tsaya bakin ƙofar nan to tsaya a nan, sai ka ji ana hayaniya a can ba ruwanka, bai ta shafe ka ba. Ta yiwa saboda kai aka tada hayaniya don ka bar wannan ƙofar. Kun ga wayewa kenan. Daga cika mai ake a can ne, bari in je in gani. Ayya, to in ka tafin ta inda ka barin ka bar baraka, ta nan za a shigo. To kun ga wannan dabarar yaƙi ce. Sojoji in suna jin mu da waɗanda suka san harkar tsaro sun san wannan dabarar yadda ake karanta musu ita a filin daga. Cewa kakkasa bataliya kashi-kashi, a jira kowace lokacin ta yayi.
Kuma da ware, kun ga da ake cewa a ware 'yan artillery, a ware 'yan harba kaza, a haraba 'yan kaza, a ware 'yan kaza, 'yan sabala, 'yan waye, duk komai department department ne da unit unit. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasu sahabbai unit unit. Sannan an zo screening da ake na tantance waɗanda suka cancanci su shiga yaƙi, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shi ta hanyar ciccire yara da yi, ya ce a cire waɗannan. Duk waɗannan manyan sabon da muke jin sunansu lokacin duk suna yara aka yi wannan abu. Da haka su Abdullahi bin Umar, Zaid bin su Zaid bin Arqam, duwaye duk Sa'id bin Abu Sa'id al-Khudri, duk suna yara aka ce duk su koma gida, ba a buƙatar su, sun yi kankanta. Wani 13 ne, wani 12, wani 11. Annabi sai ce duk a mai da yara. Gashi ana fuskantar matsala fa, amma yaran kuka suke da aka ce su koma. Kuna ga abin da ya faru tsakanin Rafi bin Khadij da Sumuratu bin Jundab. Aka ce shi Rafi ya iya harbi, duk da shekarunsa ba su kai ba, amma babansa ya koya masa harbi, aka ce to a tafi da shi. Sai kuma Samuratu bin Jundub ya ce to ai ni kuma in muna faɗa ina ka da shi, mun sha yin kokawa in ka da shi. Aka ce to ku zo ku yi kokawa. Suka yi kokawa ya ka da shi, aka ce eh to tunda haka iya ka da shi, kai ma za ka samu abokin birminka, naka a tafi da kai. Na faɗa muku hada wasu tsofaffi guda biyu, Amr bin Jamuh da kuma Abdullahi baban Jabir al-Ansari, wanda mun je a satin da ya gabata yadda ta kwashe da su. Wa fi riwayatil Bukhari annahu qala in ra'aytumuna takhtifuna at-tayr, ko kun ga mu tsuntsaye suna fauce mu saboda ruwan wuta, ku ga kamar tsuntsu ne daga sama yake zuwa yake ɗauke mu, to babu ruwanku. Fala tabrahu makanakum haza, kada ku bar wannan gurin da na aje ku. Kaga in banda jarabawa, Annabi ya nanata maka abu, ai ka san jaraba ce kawai ta faru a wannan yaki. Amma duk da wannan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su, kakku sakko, kakku sakko, kakku sakko, ko mu muke nasara ko nasara ake yi da mu, kada ku sakko. Sakko wasu daga dutsen nan sai ya karya gurin gaba ɗaya. Yanzu kun ga abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan mi kaza muka yi, ku bar kaza muka ki bari, duk shi ya ja mana wannan halin da muke ciki. Da mun yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi, da mun bar da abin da Annabi ya ce mu bari, da wallahi ba za mu kamu kanmu a cikin wannan wahalhalin ba. Saboda albarka tana cikin bin manzon Allah, zaman lafiya yana cikin bin manzon Allah, ci gaba yana cikin bin manzon Allah. Wannan shine aqidar mu musulmi. Kuma a haka duk ɗaukaka da ta same mu a baya ta same mu ne wajen bin Annabi. Duk ƙasƙancin da ya faru musulmi, gwargwadon nisansu da Allah da manzansa, gwargwadon jaraba da za su shiga da ƙasƙanci. Hatta ursila, hatta arsalu ilaikum, har sai na aiko muku tukunna. Wa in ra'aytumuna hazamnal qauma, in kuma kuka ga mun karya su, wa wata'anahum, mun tattake su, fala tabrahu hatta ursila ilaikum, kada ku kuskura har sai an aiko muku cewa ku taho. Ta kun ga ashe kenan wato ga abin da ya jawo Sahihul Bukhari. Bi ta'yin hazihi fasila fil jabali, saboda ayyana, saboda ware wannan bataliya da aka ɗora ta akan dutse, ma hazihil awamir al-askariyati shadida, tare da wannan umarni na ƙwarewar sanin yaƙi na sojoji, sadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thulma alwahida, Annabi sallallahu alaihi toshe wata kafa ƙwaya ɗaya, allati kana yumkinu lil fursan al mushrikin an yatasallalu min wara'iha, wanda ta nan ne za su iya silalowa su shigo wa musulmi, ila sufufil muslimina, wa yaqumu bi harakatil iltifaf, da nan ne za su samu damar motsi irin na su yi wa sahabbai ƙawanya, irin a riƙe an musu ƙawanya. In an ce maka ƙawanya, an zagaye ka kenan, ba ta inda ba wajen gudu. Wa amaliyat tadawik, da kuma aikin yi musu sakandami, a ɗaure su a sa su a tsakiya. Amma baqiyatul jaysh faj'ala alal maimanati Munzira bin Amr. Su ko bataliyar yaƙin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ɓangaren dama sai an mata kwamanda daban. Mun faɗi tuta ta gaba ɗaya, duk inda muhajiruna suke in suka ga Mus'ab ya ɗaga tuta to su taru a gurin. Ansar in suka ga Usaid bin Hudair ya ɗaga tuta su taru a gurin.
Muhajirun ɓangaren, Ansar ɓangaren, Khazraj in sun ga Hababu bin Munzir ya ɗaga tuta su tare a gurin. To sai kuma aka zo aka kassama bataliyar kuma kamsata a ƙasa, dama da hagu, gaba da baya da tsakiya. To a ɓangaren daman ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya wani sahabi. Duk wanda kuka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi a hagu ko a dama, to dan daman ya fi cancanta. An duba ƙwarewarsa ne, an ga bataliyar dama zai jagoranta. Shi wannan sahabin ba ma sanin sa aka yi sosai ba, Almunzir bin Amr, aka ce shi ya tsara dama. Wa alal masarati Az-Zubair bin al-Awwam, sai Az-Zubair bin al-Awwam aka ce shi kuma ya tsare